Assalamu alaikum masu sauraro, kuna tare da ni Amina Salisu Umar a cikin littafi mai suna Dangina. Ido ya kafa mata yana kallon yadda ta yi kicin kicin da fuska tana ɓata rai. Masa ne ya hango Batul tana yi wa Abu Turab liƙi, zuwa yayi inda take ya fara mata ruwan dollars a kanta. Gaba ɗaya sauran abokan ango ma hankalinsu kan Batul, liƙi suka dinga yi mata kamar ita ce amaryar. Ba ƙaramin haushi Aji da ta ji ba, ji take kamar ta shaƙe yarinyar nan ta huta, gaba ɗaya ba ta son ta. Hankalinta sam bai ɗauki Batul ba. Wani irin ɓata fuska Abu Turab ya riƙa yi ganin yadda abokansa ke yi wa Batul liƙi bayan ga amaryar ba su yi mata ba. Ni yayi ya je ya ce su daina wannan shirmen. A guje Batul ta sake kuɗin a hannunta a jikin Abu Turab ta fice daga filin don ta tsorata sosai da yadda dukkan suke mata liƙi. Ita da ba ma rawa ta yi ba. Wajen zamanta ta ƙarasa ta zauna, tana zama masa bita shi ma ya zauna a kujerar Farida da ke gefen nata. Wani irin murmushi ya mata ya ce, "Fatima ko?" Kai ta gyaɗa mishi ba tare da ta ɗago ta dube shi ba. Ƙanshin turaren shi duk ya cika ta har yana neman sa mata murya. Juyawa sai ta dubi inda anti take, ta ga hankalinta baya ma wajen su. Ita masu rawa take kallo. "Masha Allah," ya ce, sannan ya ce, "Ranar grad ɗinku I wanted to talk to you, sai kuma ban samu chance ba. You know kin burge ni, ne ban taɓa sanin su baba na da yarinya babba haka ba. Sai ranar graduation ɗin da na ji sunan ki. Kin taɓa sanin anti ce ta yaye mini da Aliyu? Ina za ki sani, ai ba a haife ki ba ma lokacin." Dagowa ya dube shi, "To ita mai ruwanta da anti ta yaye su? Ina ruwanta ma in gidansu aka haife shi, shi da Aliyu?" Juyar da kanta za ta yi ta ga idon Abu Turab akan su rai ɓace. Ɗauke idon da ta yi ta ci gaba da wasa da awarwaron hannunta. "Cutie, it seems your mind is totally not here. Maybe you should share your contact with me. Maybe you should share your contact with me. Sai mu yi magana anjima. Ni ma in yanzu I'm busy." Dariya ne ya kusan kubce mata na sunan da ya kira ta da shi wai cutie. Da har za ta bashi lambar ta na da, sai kuma ta tuna ai zai iya tambayan Farida ma ta bashi. Deciding ta da ta bashi natan, ai ba lallai ne in ya kira ta ɗauka ba. Karanto mishi ta yi numbers ɗin da ya rubuta a wayan shi. Miƙewa ya tare da kai hannu zai shafa fuskanta. Ta yi maza ta matsa da baya, idon Abu Turab a kansu, duk abin da suke yi yana kallon su, sai ma harara da yake bin su da shi. Tashi yayi zai fita daga filin ran shi ɓace. Masani hango shi zai fita, maza ya ce, "Batul, ai cutie, we will talk later." Yayi maza ya bi bayan Abu Turab ya ji lafiya zai fita ana cikin event. Daga waje ya tarar da shi wajen da suka yi parking motoci. Zuwa ya ce wa Abu Turab, "Ya ka fito ka bar amaryarka a ciki ana ta event? Wato halinka ko a ina sai ka nuna." Bai karasa bai katse shi da "Mustapha, what is wrong with you? For God, kaga abin da kuka dinga yi a wajen nan, duk kun wani juya kuna yi wa yarinya liƙi bayan amaryar ma ba ku yi mata ba wanda kuka yi wa yarinyar nan ba, kuma da ta bar wajen ka wani bita a baya. Wannan ai neman raini ne a wajen yara. Me zaka nema a wajen Batul, yarinya karama? Ƙannenmu ne fa, yar anti ce. In ma baka sani ba to ka sani ƙanwarka ce." Ka sake masa yana kallon ka sake masa yana kallon shi. Wannan faɗa da yake yi kuma na me haka? Ce mashi yayi, "To menene in ƙanwata ce ko kuma yar anti ce? A nan ne ma zan yi yadda nake so. Ko akwai inda aka hana ni neman ta? Kuma right from day one fa muke, ni ƙaramar yarinya zan aura manyan mata? Wannan sai ku. Kuma Batul is right choice for me, saboda abin da ya fara min tarbiyya shi ya mata tarbiyya. Don haka ana gama bikin ka zan kai nawa maganan gaba, sai dai in ita ce ta ce ba ta so na," ya faɗa yana mai da numfashi. Wani irin kallo Abu Turab ya bi shi da shi, rasa me zai ce mishi. Tsaki ya ja ya koma cikin wajen, masa ya bi shi a baya. Yana barin wajen ta sauke ajiyar zuciya. Ɗazu a wajen liƙe nan ta ji an kira shi da masa, dama shine. Taɓa baki ta yi a rantar ce, "To wannan ne prince, ai surutun shi yayi yawa. Dama Abu Turab ɗin ne prince, zai fi dan shi ya fi ji da kai. Kuka sani dai." Dama su ne take ganin pictures ɗinsa a album ɗin gidansu suna yara. Baki ta taɓe ta ce, "Kuka sani dai." Miƙewa sai daga inda take zaune ta isa wajen anti. Cewa ta yi kamar za ta yi kuka ta ce, "Anti, ciwon kan ɗazu fa ya dawo. In so samu ne in je gida." Duban ta anti ta yi sannan ta ce, "Baki shan magani ne ɗazu?" Da sauri ta kaɗa kai, "Na sha, maybe effect ɗin shi ne sake ni. Ina so in sake shan wani." Anti bata sake cewa komai ba, ta ɗaga waya ta kira Ahmad. Yana amsa ta ce, "Ga Batul nan, zaka kai ta gida, kanta na ciwo." Bayan ta katse wayan ta ce wa Batul, "Ki tashi ku tafi, Allah ya sauka. In kuma zaki yi ku bi ta asibiti, dakta za ya duba ki." Cewa ta yi, "To anti, bari mu ga idan na sha na yau ɗin bai yi ba sai mu tafi gobe ya duba ni." Da haka ta miƙe ta hanyar waje. A bakin ƙofa ta zo za ta fita, shi kuma zai shigo, suka kusa bugewa. Matsawa ta yi da sauri kar ya buge ta don ta ga ran shi duk a ɓaci. Tsayawa yana kallon ta.
Har sai da ta wuce masa ne da ya ganta ya fara smiling. "Cutie, ina zuwa?" Sunan da ya ji ya kira ta da shi ne ya sa shi yin saurin juyowa. Tsayawa ya ji me za ta ce. A hankali kamar mai ta ce mishi, "Kaina ne yake ciwo, za a mayar da ni gida." Bai ji me ta ce ba, haushi ya sake turnuƙe shi, ya ja tsaki ya shiga ciki. Tsakin shi ne ya jawo hankalinsu, suka dube shi suna ce mai ya tafi da damuwa. Masa ya dube ta, "Let me drop you mana, na brother na yana jira na, shi zai kai." "Na gode," ta ce ta juya ta bar wajen. Bata sake ce mishi komai ba. A mota ta tarar da Ahmad yana jiranta. Budewa sai ta shiga ta zauna. With concern ya ce mata, "Sannu ya Batul?" Ta amsa da yau, "Mu je," don so take ta bar area nan gaba ɗaya. Rage AC motar ya sannan ya tada suka tafi. A kujera ya cirar da Ajida ta shiga ta yi fam. Yana zama ta dube shi ta ce, "Aliyu, dama wushe wushen naku kenan, mu zo a wulaƙanta mu?" Tunda ta fara magana bai ce mata komai ba, sai da ya ji ta ambaci wulakanci. Kasa ta yi tare da tambayanta, "Wulakancin me aka yi muku?" "Eh mana, wulakanci mana. Dubi fa yadda abokanka da ƴan uwanka suka dinga yi wa bakar yarinyar nan liƙi kamar ita ce amaryar. Da kun san ita kuke son yi wa liƙin, ka je ka aure ni, ka je ka aure ni. Ai da an aura maka ita sai ku ji daɗin yi mata liƙin da kyau." Wani kallo ya bisa da shi da ya sa ta haɗiye maganarta da sauri. "Me ke damun kanki ne wai? Wai wa ya ce miki ana faɗin min kowane irin magana? Ba ni ba, ko mutum da ke kusa da ni ba na yadda a faɗa mishi magana anyhow, bare ni da kaina. Da kike cewa aura min ita, ai da na so tare za a haɗa min da ke a kai min ku, ko kuma in fasa naki in aure ta. Sai ki riƙa yin magana kamar yarinya. Jibi ne auren ɗaurin auren mu fa. Za ki gyara tun wuri, ki gyara, don ba zan yi tolerating shit ɗin nan a gidana ba. You have to change," ya faɗa yana mai kallon agogon hannun shi. Duk maganan da suke yi a hankalin su ke yi shi, kamar masu yi wa junan su hiran soyayya. Batul na isa gida ta hau sama, wipes ta ɗauka ta goge abin da ke fuskanta, sannan ta shiga ta yi wanka, ta yi alwalar isha, ta hau abin sallah. Tana idarwa ta cire hijabin jikinta ta ninke shi ta ajiye a gefe, ko hula bata ɗaura a kanta ba ta sako ƙasa dining don yunwa take ji. Kwanukan waje ta shiga buɗewa, plate ta jawo ta ɗebi white rice da stew sai potato salad. Ɗakinta ta tafi da abincin, sannan ta zauna ta ci a natse. Tana gamawa ta buɗe fridge ɗinta ta ɗauki ruwa ta sha. Sai da ta gama abubuwan da za ta yi ta hau gado ta yi addu'a ta kwanta. Bacci mai nauyi ne ya ɗauke ta. Can cikin bacci wajen ƙarfe 11 ta jiyo murya kamar na Farida. A hankali ta buɗe idonta ta ga Farida ɗauke kanta da wannan white smile ɗin nata tana kallon ta. Ta kunna hasken wutan. Anti ce ta shigo ɗaki tana tambayan Farida ta yi bacci ko wataƙila kan ne ya ɗan sake ta. Ganin Batul ta farka ne yasa ta cewa, "Ya kan Batul, ya yi sauƙi?" A hankali tana goge ido ta ce, "Eh anti, ya yi sauƙi, na sha magani da masha Allah," ta amsa, sannan ta ce mata Allah ya ƙara lafiya. Ta yi musu sai da safe da ita. Kallon Farida Batul ta tsaya, "You not tell me you were coming over." Baki Farida ta buɗe da mamaki ta ce, "To ko in koma ne? Wannan tambaya haka da ake jeho min?" Bata cewa komai ba, ta ja bargonta ta rufe kanta ta kashe wutan daga gefen gadonta. Dariya Farida ta yi, bata ce mata komai ba sai da ta je ta yi wanka, ta yi sallah, ta canza kayan bacci. Wutan ɗakin ta sake kunna, ta yi tsalle ta hau gadon. Miƙewa Batul ce ta dubi Farida ta ce mata, "Meye matsalan ki wai?" Tashi Farida ta yi daga kwance da take ta ce, "My problem is I love you so much." Tsaki Batul ta je za ta koma ta kwanta. Farida ta janyo ta, "Kin san in faɗa miki, dama gida ya ishe ni. Wait ma, ke da na bari barki kina yi wa ango liƙi, sai neman ki na yi na rasa. Allah, kin ga yadda kika yi kyau a wajen kamar ke ce amaryar, sai liƙi ake miki, ko amarya ma ba a yi mata ba. Ya masa ne ya fara miki aiko suna cike ce amarya, har funds an zuba miki. I enjoyed that part. Allah Farida ke ko yanzu don wannan kika tada ni, Allah ya shirya ki." Wayanta ta jawo ta kira Affan. Ɗagawa kamin ya ce komai, "Best friend, come and carry your girl. Tun ɗazu take damuna, ta hana ni bacci." Ce mata ba ta wayan. Miƙa Farida ya yi, zama ta yi tana jira ta gama wayan, amma har bayan minti 30 ba su gama ba. Da ta ga ba su da ranar gamawa ne ta jawo bargonta ta kwanta. Bayan anti ta duba Batul, ɗakinta ta koma ta tabbatar su Yusra sun yi bacci. Addu'a ta yi musu ta tofe su da shi gaba ɗaya jikinsu, sannan ta tofa a duka angles ɗin gidan. Toilet ta shiga ta yi wanka, sannan ta fito ta yi sallah. Sai da ta idar ta gama addu'o'inta sannan ta miƙe ta cire doguwar rigar da ke jikinta. Ninke su ta yi sannan ta ɗauko kayan baccinta, doguwar riga har ƙasa yellow silk mai flaps biyu ta saka, turare ta shafe jikinta da su, sannan ta nemi hula ta saka a kanta. Ƙasa ta sauko ta ƙarasa kicin ta tsiyayo fresh orange juice a cup ta ɗaura a kan ƙaramin serving tray ta haura sama da sallama ta shiga ɗakin baba. Yana zaune a kan gado da farar jallabiya idon shi da glasses, yana riƙe da iPad da alama aiki yake. Ɗagowa ya kalli ta cike da kulawa sannan ya amsa sallamar ta har ta ƙaraso ciki. A bakin gadon ta zauna sannan ta ajiye juice ɗin kan bedside drawer. Duban shi ta yi Ita ma ta gulawa ta ce, "Uncle, sannu da hutawa. Ya dare?" Bai ɗago daga kallon da yake wa iPad ɗin ba ya amsa da "Alhamdulillah." Sai da ya amsa sannan ya ajiye iPad ɗin gefe, ya juyo ya dube ta ya ce, "Ya gidan biki?" Cike da nutsuwa an ta amsa da "Alhamdulillah, amaryar tashi ma mai kyau, Allah ya ba su zaman lafiya." "Amin," baba ya amsa da sannan ya ce, "Ni ma ɗin sai jibi zan tafi ɗaurin auren, 11 ne, by 9 zan bi flight. Sai mu dawo a rana. Allah ya kai ku lafiya ya dawo da ku lafiya, su kuma Allah ya ba su zaman lafiya." Tare suka amsa da amin. A hankali ta sake cewa, "Uncle," bayan ta miƙa mishi cup ɗin juice ɗin ya kurɓa kaɗan sannan ya juyo. Bayan ya ajiye cup ɗin ya ce, "Maryam, ya aka yi ne?" A hankali ta ɗago ta dube shi kamar ba ta son magana ta ce, "Uncle, dama karatun Batul ne. Kwanaki da suka yi graduation ta ce min in yi magana da kai akan karatunta, wai in baka haƙuri ka bar ta ta fita waje. Dama kun yi magana ne da ita ka ce baka son zuwa nata waje?" Cewa ya, "Allah sarki mama na, eh, mun yi magana da ita, na ce mata ta yi haƙuri da wajen nan, ta zaɓi duk inda take so a nan Najeriya zan kai ta." "To uncle, me zai hana a kai ta ne tunda mun san Batul, mun san hankalinta. I'm sure za ta kula da kanta, mutuncinta, ba za mu samu matsala ba insha Allah." Glass ɗin da ke idon shi ya dubi anti sannan ya ce, "Maryam, na fi kowa son ganin na ba wa Batul abin da take so a duniyar nan, amma ba zai yiwu ba. Wannan zuwan da muka yi Maiduguri sallah ya ce ta yi min in dai ya ce min ta yi in dai Batul za ta fita waje karatu to sai dai da miji. Ni kuma ban shirya yi wa Batul aure ba, ta yi karama da yin aure. Shi yasa na ce gara in nemo mata makaranta a nan gida, tunda ita yayyan cewa ma ta yi ko a gidan ne sai an mata aure. To yanzu bakinta nake son rufewa in bar Batul a gida ta yi karatunta, don ta dage sai an yi mata aure." Kallo kawai an ke bin shi da shi cewa ta yi, "Aure kuma uncle? Nawa Batul ɗin take da za a fara mata zancen aure? Ko 17 fa bata cika ba. Uncle, yaushe za a fara sata a lissafin aure? Ta yi zamanta a gida ta yi karatunta, zan ba ta haƙuri ta yi a gida. In ya so sai ta je da MSc ɗinta ne a waje. By then zan yadda da aurenta." Sai da ta gama baba ya ce, "Allah ya tabbatar mana da alheri, ya zaɓa mata abin da ya fi alheri." Ta amsa da amin. Miƙewa ta yi ta ɗauke cup ɗin da baba ya sha juice ɗin shi ta kai ƙasa, ta dawo sama ta kashe musu wuta suka kwanta tunanin maganar da suka gama yi da baba ta riƙa yi. Addu'a ta yi daga ƙarshe ta shafa ta kwanta ta bar wa Allah komai. A ƙofar gidan su Aji da ya tsayar da motan ba tare da ya shiga ba, envelopes guda biyu ya manya ya miƙo mata. Sai da ta karɓa sannan ya ce mata, Wannan tickets ne na masu zuwa ɗaurin auren. Mun riga mun yi plan ɗin, bai isa gobe before 1 ki sanar da ni, dan 3 za mu tafi. Ki faɗa wa su mom an gama readying komai har na saukan baki, kuma a ranar za mu juyo bayan an ɗaura aure." Da daɗi ta ji sosai, burinta na auren Aliyu Ahmad Kari ya kusa cika. Bata taɓa jin tana son mutum kamar shi ba. Tsayawa sai tana kallon shi kamar a mafarki. Hure mata fuska yayi ya ɗago mata gira yana tambayan ta ya aka yi. Rungume shi kawai sai ta shige jikin shi. Gaba ɗaya bayanta ya ɗan bubbuga sannan ya janye ta. Hannunta ya riƙe yana kallon lallen da ke hannunta. "Yayi kyau," ya ce mata. Da murmushi ta ce mashi, "Thank you, baby. Tun ɗazu nake jira ka ce na yi kyau amma baka faɗa min ba." Kallon ta yi, gaba ɗayanta ta yi kyau da gasken dan bai ma lura ba. Ɗazu gefen fuskanta ya shafa sannan ya ce, "Ai ke mai kyau ce." Wani daɗi ne ya kama ta, ta rasa me za ta ce mashi. Ce mata yayi, "Ni zan wuce gida yanzu, ku yi mana addu'a, za mu wuce gobe mu dawo Saturday, so sai mun dawo kenan." Kamar kar ya tafi ta riƙa ji har wani ɗan hawaye da ya taru a idon ta. Buɗe ƙofar ta fita, sai da ta shiga kamin ya ja motarsa ya yi gaba kamar ba su suka yi faɗa ba ɗazu. 12 saura ya isa gida, hayaniya ke ta ko'ina kamar dare bai yi ba, ko'ina kunne yake da haske. Ɗakin shi ya je bi da wata hanya da za ta sada shi da ɗakin amma saboda yawan jama'ar da ke gidan. Tura ƙofar ya yi tare da sallama ya shiga, tana zaune da wasu manyan kwalaye a gabanta. Sadiq na daga gefenta tana mishi bayanin wani abu. Waje ya samu daga kusa da ita ya zauna kamar zai shiga mata jiki. Juyawa ta ta dube shi ta ce, "Abu, kai ne da daren nan?" Kai ya gyaɗa a tare da cewa, "Ni ne, amma na zo ne mu yi sallama tun yanzu don gobe ba lallai mu samu time ba." Sadiq ne ya sake wani murmushi mai haɗe da dariya ya ce, "Yayan ma ango, daga gobe kuma ka zama mijin Hauwa." Murmushi ya tare da girgiza kai ya ce wa Sadiq, "You will never change." Jujjuyawa ya ya duba ɗakin. Can ya juya ya duba Amma ya ce mata, "Amma, ina Farida ne?" Ce mashi ce, "Ai Farida tun da rana ta gudu gidan su Batul. Mita take ta yi min wai ana ɓata mata ɗaki da toilet ɗinta ba za ta zauna ba. Shine ta tafi wajen Batul." Sunan Batul ne da Amma ta ambata ya sa shi tuna ta kaɗan. Kan shi yayi kaɗa kan shi yayi ya ce, "Farida Abu, Ai da faɗawa Abu cewa zai yi ta zo ɗakin shi. Sadiq ya ce, "Riri akwai kyas." Abu Turab ne ya sake matsowa kusa da Amma. Hannunta ya riƙe ya ce, "Amma, gobe za mu tafi Maiduguri ɗaurin aure. A yi mana addu'a Allah ya kai mu ya dawo da mu lafiya." Kallon shi ta yi na 'yan daƙiƙu sannan ta shafa kanshi ta ce, "Allah ya maka albarka Abu, Allah ya tabbatar muku da alherin rayuwanku, ya baku zaman lafiya. Ya azurta ku da zuri'a ɗayyiba. Babana, you are taking a great step a rayuwanka. Amana za su baka ita, ka riƙe ta da tsakani da Allah. In ta yi laifi ka nuna mata ta yi ba daidai ba, in yayi girma ka hukunta ta daidai da laifin da ta yi. Ka zama mai yi mata adalci a koda yaushe. Hankalin mace ba irin naku ba ne. Ka yi haƙuri da duk abin da za ku fuskanta. Allah ya yi muku albarka." Jiya duniyar ta yi mishi wani iri kamar an ɗaura mashi wani abu mai nauyi. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce, "Insha Allah amma, Allah ya ƙara muku nisan kwana." Shafa kanshi ta sake yi ta ce, "Amin babana." Sadiq da ke zaune a gefe ne ya ciro handkerchief daga aljihun shi yana goge hawayen ƙarya ya ce, Wannan emotional moments ɗin naku can melt a mountain, har kuka za ku sani." Amma ce ta ce, "Saura kai ma ai kana hanya." Dariya yayi tare da nuna kanshi da yatsan shi ce, "Amma ai ni yaro ne tukunna, mu bar wa manya su gama tukunna." Ya ƙarashe magana yana murmushi. Ce musu ta yi, "In kun je gobe ya Mira ta sa a shirya komai da za ku buƙata a shewuri na abinci, accommodation da ma kun gama shiryawa ai ko kai." Suka gyaɗa mata kai a tare suka amsa da eh. Ta ce, "To shikenan, Allah ya kai ku lafiya ya dawo da ku lafiya. Allah ya taimaka, ku tashi ku je ku kwanta, yanzu dare yayi kuma kuna da abun yi." Miƙewa suka yi dukansu biyu suka rungume ta tare da sumbatar goshinta sannan suka yi mata sallama suka fita. Washe gari 4 jirgin su ya isa Maiduguri. Motoci ne masu yawa suka zo taron su, samari ne gaba ɗaya a airport ɗin. Sai da Abu Turab, Masa, Sadiq da Abba suka tabbatar kowa ya isa masaukinsa sannan suka bar airport ɗin. Su ma gida ya je ya tarar da Abu zaune tare da mutane a falon gidansu. Gaishe su ya zo kusa da Abu suka yi magana ya haura sama wanka ya canza kaya ya fito. Sake zuwa ya suka yi magana da Abu sannan ya fita daga falon. Mai gadi ya kira ya ce mashi ya ɗan goge mishi mota zai fita da shi yanzu. Ya miƙa mishi key. Zama ya yi ƙarƙashin wani bishiya ya danna wayan shi har aka gama wankin aka dawo mishi da key ɗin. Miƙewa ya karɓa sannan ya isa inda motar take. Buɗewa ya shiga mirror ya seta zai juya kenan idon shi hango mishi wani abu. Hannu ya miƙa daga baya ya ɗauko abin da ya gani. Tsayawa ya kafa wa ɗan kwalin da ke hannun shi ido kamar mai karanta wani abu. Ranar da ya fara ganin Batul ya tuna ya ganta a masallaci, sai kuma da Amma ta ce mai da Batul gida, ran shi ne ya ɓaci kamar rana aka yi abun. Ƙofa ya buɗe zai da ɗan kwalin, komai ya tuna kuma sai ya fasa ya mayar cikin safe keep ɗin motar. Tadawa ya fita daga gidan. Muna gidan. Gate ɗin ya je buɗe mashi ƙofa aka yi ya shiga inda aka sauƙi abokan shi ya je. Yana shiga ya ga kowannensu har sun canza kaya, wasu na sallah wasu na cin abinci. Alwala shi ma ya shiga ya jagoranci waɗanda ba su yi ba sallah. Abinci ya ɗebo bayan sun idar da sallah dan bai ci komai ba tun safe. Yana cin abinci suna hira da abokanan shi har ya gama suna ta hira. Miƙa Batul ta yi daga kan gado daga gaba ɗayanta. Miƙa Batul ta yi daga kan gadonta, gaba ɗaya jikinta baya mata daɗi. Tashi ta yi ta je ta yi wanka ta dawo. Agogo ta duba ta ga ƙarfe 1 rana. Hannu ta sa ta tada Farida, "Ki tashi rana ta yi." Da ƙyar ta samu ta tada Farida. Tashi ta yi ta zauna a kan gado ta ce, "Batul, ni fa ban koma na kwanta ba tun asuba sai 11 shine kika tada ni." Batul bata ce mata komai ba ta tashi ta ja tsaki. Kayanta doguwar rigar atamfa ta saka. Fita ta yi daga ɗakin ta tarar da anti a falon sama. Gaida anti ta yi sannan ta zauna kusa da ita ta jawo remote tana canza channel. Anti ce ta tambaye ta, "Farida fa, ya aka yi kika fito kika barta?" Cewa ta yi wanka take yi na fito na barta. Tunowa ta yi da mafarkin da ta yi jiya. Juyawa ta duba anti ce mata, "Anti, jiya da safe da ina bacci na yi mafarki wai ina kwance a wani falo babba a kan gado. Akwai rami a falon, wata farar mata, ni ban ga face ɗinta ba, ta zo tana tura gadon cikin ramin. Wai sai ga wani mutum ya zo yana tara gadon. Shine fa wai da mutumin ya tura ni na bar kusa da ramin shi sai ya faɗa ciki, amma ya samu ya riƙe wani ƙarfe daga ciki yana miƙo min hannun shi in fito da shi. Kuma har sunana ya sani. Da farko Batul yake ta cewa, daga baya ne ya fara cewa Fatima. Shine na sako daga gadon na riƙe mishi hannu ya fito da ni. Bayan ya fito ina ta so ya sake ni ya ƙi, sai kuma ya ga matar da sake yiwa kanmu. Shine lokacin na tashi." Sai da anti ta gama sauraron da sannan ta ce mata, "Baki yi addu'a ba ne kamin ki kwanta?" Ta tambaye ta. "Na yi addu'a da zan kwanta. Na tashi ma jikina yana taɓa, duk jikina gumi, sai da na yi wanka na yi nafila tukunna na ɗan ji dama dama. Kuma da na tashi da safen zan faɗa miki na ga kun fita. Allah ya rufe asiri, kina yawaita addu'a kullum ba sai kin kusa kwanciya ba. Kuma next time in kin yi mummunan mafarki kar kina faɗa, kin ji?" To, ta amsa da Farida ta ce ta ƙaraso falon wajen da Abid ke kwance yana wasa. Ta ƙarasa, zama ta yi ta ɗauko shi tare da gaida anti. An samu ta yi sannan ta tashi ta tafi. Washe gari Asabar ranar ɗaurin aure. Tun da ya je.
Ɗakin da ya sauka na hotel ɗin bai kwanta ba, salloli da addu'o'i ya yi sosai na Allah ya tabbatar musu da duk alherin da ke cikin auren nan, ya kawar musu da sharrin da ke ciki, kuma sannan yi wa iyayensa addu'a. Tashi ya shiga toilet, bayan ya gama wanka ya fito ya je ɗakin sauran abokan nashi suka yi, ya tada su su je masallaci su yi sallan asuba. Duk ɗakunan da ya san abokan shi da mutanen da suka zo ɗaurin aure sun sauka, sai da ya bi ya tada su. To masu sauraro, nan muka kawo ƙarshen Dangi, sai ku tara a cikin shiri na gaba wanda za mu dinga kawo muku a kowace rana da misalin ƙarfe 7:30 na dare.